Samira, me kike ne? Ni fa zan fita.
Mutumina.
Bestin besti.
Mutumina.
Bestin besti.
Babban mutum. Godiya nake ƙarfi.
Bestin besti.
Godiya nake.
Saukai yaushe?
Yanzu nan ka to gida wani.
Masha Allah, an dawo lafiya. Ya hanya? To ya karatu?
A kai, ai mun gode Allah.
Ba dai wata matsala.
Babu matsala, yanzu an gama lafiya.
To Allah ya taimaka. Allah sa.
Ya ina mutuniyar?
Bestin besti. Mutuniyar an mata.
Wata aure. Wanda mai gangancin ne ya zo ya aure ta?
Wallahi wani ne. Ka san kuma ko da ya zo ni ya fara nema. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gari, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Na ga kamar a nan in yake.
Eh, a nan nake. Lafiya?
A lafiya ƙalau. Dama tambaya ce da ni, kuma ina neman ɗan unguwa wanda zai min bayani na gaskiya, sai kuma Allah ya sa na ganka.
To Allah ya sa ina da amsar da zan ba da.
Da Allah bawan Allah, akwai wata baiwar Allah. Ina jin a nan dai gidan take. Da yake ni baƙo ne, ba a garin nan nake ba, aiki ne ya kawo ni. Kuma yanayi na rayuwa, ina dai buƙatar abokiyar zama ta aure. To ina ɗan bincike haka, irin binciken da ni na haɗu da ita wata rana haka a hanya. Ka san ba daidai ba ne ka tare mace a hanya. Sai na bi ta a hankali kuma sai na ga nan gidan ta shiga. Sai na yanke cewa dama zan zo mu samu ganawa ko da wani nata don in ji bayani a kanta. Kuma na zo na ga gidan kamar a kulle. Na yi sallama shiru, na ƙwanƙwasa shiru. Kuma sai Allah ya sa na ganka, shi ne na ce bari da Allah in tambaye ka ko Allah zai sa ka shaida ta. Wata doguwa haka fara, kyakkyawa haka mai ɗan hanci.
Fara doguwa.
Ƙwarai haka. Eh.
Samira kenan.
Ok, Samira sunanta?
Sunanta Samira.
Masha Allah.
Ai 'yan nan gidan ce.
To alhamdulillah.
Yauwa, mu kuma gidan nan gaskiya kusan a nan muka tashi, ba wata dabdala da ba mu ba a cikin gidan nan.
Gaskiya na ji daɗin haka. Sai ni kayana sun tsinke a gindin kaba.
Gaskiya, gaskiya.
Ai, to dama abin da yasa nake so in samu na gidan. Ka san yanayi na aure ana buƙatar bincike, ka binciki asali da kuma yanayi na tarbiyya yadda duniyar nan ta zama yanzu. Kar mutum ya je ya ɗauko abin da ba shi kenan ba. Don Allah ina neman taimakon ka ka yi min bayani na gaskiya game da ita, yanayin tarbiyyarta da kuma tarbiyyar gidansu.
Eh to, magana ta gaskiya ni dai ban san akwai magana auren wani a kanta ba. Yauwa, amma dai abu ɗaya na sani, akwai wani shi ma kusan a nan unguwar yake. Duk faɗi tashi tare suka yi, duk inda za ta je suna tare, amma dai ba magana aure a tsakaninsu. Don yanzu haka ma yana makaranta.
A'a.
Yauwa, yana can makaranta yanzu haka.
Alhamdulillah, gaskiya na samu nutsuwa. To ina godiya ƙwarai da gaske. Wani hanzari dai ba gudu ba. Ka san shari'a ta haramta neman aure cikin aure. To ban sani ba kar in zo in, saboda irin wannan zai wahala a ce ba wani a ƙasa. Ka ga neman aure cikin aure haramun ne. Shin ba ka san wata magana a kanta ta aure ba?
To, ni dai abin da na sani game da ita gaskiya, har iyayenta mutane ne na kirki. Kuma duk wata magana a unguwan nan in dai an sa iyayenta a ciki, to magana ta ƙare.
To in dai wannan ne ai ba damuwa insha Allah. To don Allah abin da za a yi min yanzu, tunda ka gani ban san wani nata ba. Tunda Allah ya haɗa ni da kai yanzu dai kai ne ƙafata. San yadda za a taimaka min in samu ko ban ganta ba dai, in samu ko wani nata mu yi magana ko kuma lambar wayarta ma dai kawai ko za a samu.
To yanzu lambar ta kake buƙata ko ko a fara haɗa ka da wasu daga cikin magabatan ta?
Eh, ai ina jin ma dai saboda ƙa'ida ta shari'a a ƙyale lambar ta a fara haɗa ni da wani nata mu yi magana. Su san cewa da gaske nake, abin zai fi zuwa a mutunce ko?
Gaskiya ne. To abin da za a yi yanzu sai dai in sun dawo zan ƙoƙari na sami ɗaya daga cikin magabatanta za mu yi magana da shi. Duk yadda ake ciki za ka ji insha Allah.
To alhamdulillah. Na gode. Yanzu abin da za a sai ka ban nan maka da Allah sai mu yi magana ba duk yadda ake ciki.
A haba, ai ba zan baka lamba ta ba.
Bawan Allah. Ba ka yarda da ni ba ne ko? Na yi kama da in yankan kai.
A'a, ba maganar sacewa ba, kuma ba maganar ban yadda da kai ba. Na yadda da kai sosai. To amma matsala kan na baka lambar wayata ne nan da an jima kaɗan ka kira ni ka ce ya ake ciki.
Au. Allah sarki.
Yawwa, yawwa, wannan shi ne. Sai dai kai ka bani lambar ka. In ka bani duk yadda ake ciki kawai zan kira ka. Abu ɗaya ya rage maka. Ungulu ba ta jiwar banza. Saboda haka na takalmi.
A'a, na fahimci ka nake in dai haka ne ba ka da In bayar yanzu ko kuma dai sai ka kira ni.
Yawwa, yawwa. Inda za ka bayar yanzu ma Alhaji. Ai hakan sai ya fi.
Ai ni ma tun da ka ce ba za ka ban nan ba. Ni ma in na ji kiran naka to kawai za ka ci alert.
Eh, Sai ka turo? To shi kenan ba matsala.
Gudu ma insha Allah. To, na gode, eh, sai na ji ka insha Allah.
To na gode. To shi kenan in Allah ya yarda zuwa nan da yamma ko dare za ka ji ni in Allah ya yarda.
Sai na ji ka. To na gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah, Allah ya jagora, Allah ya taimaka.
Sai mun yi magana. Amin ya Allah.
Sai an jima.
Alhamdulillah, ni hakan ya fi min ma kawai.
Kai ya samu kai. Duk yadda za a samu lambar mata sai na samu lambar. Ka san ni babban matsala ta. Babban matsala ta tun kafin tafi kawunta yadda ya sani a gaba. Ya sa mun karan tsana har gidan ya hana ni zuwa. Amma duk yadda za a yi gaskiya sai na san yadda zan yi na samu lambar ta.
To in dai lambar ta ce, kar ka damu.
Haba dai.
Allah kuwa.
Shi yasa nake yin mutumina.
Bestin best.
Babban mutum.
In dai lambar ta ce, kar ka damu.
Ƙadiri nawa. Godiya nake.
Yadda ka same ni ka samu lambar ta.
Amma fa na ji daɗin haɗuwa da Godiya nake ƙadiri.
Bestin besti. Bestin besti.
Godiya nake ƙadiri.
Kar ka damu.
Godiya nake.
Amma dai a bani.
Kada ka damu.
Haka ne?
Kada ka damu ba ka da damu.
A'a.
Ai da zarar ka bani namba, da zarar na baka wani abu.
Yanzu dai fara bani.
Dole zan baka tukuici.
To shi kenan.
Kada ka damu.
Ba matsala.
Yanzu na ga fita za ka yi.
Eh to yanzu in na je na gama abin da nake kawai zan wuce.
Godiya nake.
Zan wuce na karɓo ma lambar ta.
Shi yasa nake yin ka. Godiya nake babban mutum.
Bestin besti.
Ƙadiri ne.
Bestin besti.
Godiya nake ƙadiri. Godiya nake ƙadiri.
Kai mutumin nan.
Ka san na samu kuɗi daga
Yawwa, to ai ni na fi son haka. Shi kenan sai na shigo.
sai na dawo to ba damuwa. Ina jira fa.
Na ga sai ɗaure fuska kike, me ya faru kuma?
Kai ma ka san abin da yake damuna.
Au, na fahimta, wai yanzu kina nufin tun maganar jiya nan ce har yanzu kike wannan ƙuncin?
Saboda ni gabaki ɗaya wallahi ban jin daɗin zama a nan, kaga kai ba ɗan garin nan ba ne. Ni ma kuma ba ƴar garin nan bace. Kuma tun da in zo gidan nan ba wani ɗan uwana da ya taɓa zuwa ya gani. Shiyasa ni gabaki ɗaya ma bana jin daɗi.
Samira rigima. Samira, na abin da nake so da ke. Ki gane cewa ni da ke duka Allah ne ya ƙaddara zaman mu a garin nan. Iyayena ba a garin nan suke ba, ke ma naki iyayen ba a garin nan suke ba. Don haka bai kamata ki ta ɗaga hankalinki akan sai kin je gida ko sai kin ga ƴan uwanki ba. Yanzu duka duka ban fi wata 6 ba fa a garin nan. Su kansu gida su gan mu yanzu mun fara sintiri ai sai su zaton ba lafiya ba. Ni da nake burin ma Allah ya sauke ki lafiya mu tafi da ɗan bebi ana fi farin cikin ganin mu ko ya kike gani?
To ni dai yanzu alfarma ɗaya nake so ka min.
To ina jin ki, Allah ya sa zan iya.
Dama akwai wani ƙani na bashi da nake so na kira shi ya zo nan ya ɗan kwana min biyu.
Samira kenan. Yanzu wannan shine har sai kin nemi alfarma? Ƙaninki ai ƙanina ne. Yanzu an musu hutu yana gida kenan.
Mm.
To shi kenan ba ki da damuwa. Abin da za a yanzu ki musu waya kawai ya shirya ya taho. In ya zo ai na huta ni ma da wannan mitar taki ko?
To ba damuwa, na gode.
Yawwa, to shi kenan.
A dawo lafiya.
Ni zan fita.
To ba damuwa, Allah ya kiyaye. A dawo lafiya.
Me zan biyo miki da shi? Ko?
Ko ba komai sai dai in ce Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah sai na dawo.
Ba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah, ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kai. Masha Allah. A'a. Wai yau me ya faru ne tun da na shigo ni fuskar ki sai washe baki kike?
Wallahi in gaya maka bashi ne na kira shi ina faɗa mai maganan nan. In gaya maka wai shi ya shirya. Ya ma fi yanzu zumuɗin zuwa.
A'a. Kuma dai?
Ya ce min gobe asubanci zai ya zo.
Wannan shi ne wai garaje gadami ya ce same miya. Wato shi har ya fi ki zumuɗi.
Wallahi.
Allah sarki, to Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Gobe kika ce?
Insha Allah. Gobe zai taso, ya ce asubanci ma zai ya taho.
Gaskiya da alama akwai ƙauna tsakanin ki da shi.
Ai duk cikin ƴan uwana mun fi shaƙuwa da shi.
Allah ya kawo shi lafiya. Ni ma ai zan so in gan shi ya zo mu zauna don ke ma hankalin ki ya kwanta ko?
Amin summa.
Ga shi nan yau ai ni ɗin ma kin manta da ni saboda ɗan uwanki zai zo ko? Na dawo ba ruwa bare abinci. To da muguwar na dawo a tashi a kawo girki in ɗiba don a yunwace na dawo.
To bari in je in kawo maka.
Yawwa.
Ko yanzu ya tafiya za ka yi? Yanzu ya ba ƙwara ma ka jira ya ƙaraso ba tunda ya ce min yana hanya. Saura kaɗan fa ya shigo gidan nan amma ka ƙi.
Amira kenan. Ki yi haƙuri ba daɗewa zan ba. Fitar ne kaina wanda ta kama dole. Ba zan fita ba. Kuma ai dole zan so in gaishe.
Ya kusa zuwa fa. To ba ƙwara ma ka jira ya ƙaraso ba.
Baƙi ne wallahi kuma zuwan ya zama dole sai na je zan sallame su. Amma abin da za a yi da na je ba daɗewa zan ba. Ina sallamar su sai in dawo. Ki yi haƙuri in na fita ba daɗewa zan ba. Na miki alƙawari da na gama uzururruka na na sallama baƙin kawai zan dawo. Shikenan. Kin gani in na fita shi ma na ɗan samo masa wasu ɗan abubuwa da ɗan ɗebe kewa.
Kenan ba rana.
Assalamu alaikum. Sisami.
Alhamdulillah. Sannu da zuwa.
Sanin ka je kan kai maka ɗaki.
Allah sarki, sannu da zuwa.
Sannan ka da zuwa.
Yawwa, an zo lafiya ko?
Ya hanya?
Masha Allah.
Yau.
To mu je daga ciki ko mu je daga ciki. Bismillah. Allah sarki. Sannu da zuwa.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
An sha hanya.
A an sha hanya.
Ina su mama?
Kowa lafiya, duk suna gaishe ki. Suna
Ina su anti, kowa da kowa, kowa lafiya ƙalau ko?
kowa lafiya. Kowa lafiya, amma fa mun yi kewarki da yawa. Yana gaishe ki.
Kai dai bari, wallahi na yi kewar ku sosai da sosai wallahi.
Musamman ma fa sanda aka yi bikin ki ma fa bana nan.
Ai ban ji daɗi ba. Haka aka gama bikina yawanci mutane sun zo amma kai ne kawai baka zo ba.
To ya za a yi, kin san harkar karatu.
Gaskiya.
Kana assignment, kana project, abubuwa da yawa ba za su bani in samu damar zuwa ba.
Gaskiya dai.
Ai ni zan baka labarin ki.
Yanzu
Ai duk ta kullum cikin ɗaga min hankali take sai ta je gida, sai ta je gida. Tunda ta ce za ka zo na ce to in ka zo dai na huta.
A gaskiya dai ai.
Shi nan na gani fuskar ta sai annuri.
yaya ka ga yanzu ba mu da wutar NEPA. Gashi kuma bashi ya zo. Kamata ka tashi ka nemo abu mai sanyi ka kawo.
Eh?
Eh.
Eh, haka ne kuma gaskiya tunda ya kamata gaskiya a samu abu mai sanyi ko?
Gaskiya.
Eh. To Bashir ko za mu je tare?
A'a, haba yaya. Haba yaya. Sai ka ce ba adalci, na ga yanzu yanzun nan ya sauka. Ga wahalar mota ga rana. Kawai ka je ka dawo.
Eh to kuma bari in je in dawo. Eh ai yanzu zan dawo.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Sai ka dawo.
Sai na dawo.
Ya ake ciki?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Har ka dawo kenan.
Samira, wallahi Allah ya dawo da ni.
Sannu da zuwa.
Kai. Yawwa kin ga na daɗe ko?
Wallahi.
Kai, ai na wahala.
Sannu. Akwai rana yau ɗin nan ai.
Ai kin san unguwar nan tamu in kana neman abin sanyi. Nan fa na je kantin Mika'ilu bai da komai mai sanyi.
Ƙarasa kantin Awal Hadimi. Fiya wata kaɗai yake da shi, sai da na ɗau hanya da ƙyar dai gashi Allah cikin ikonsa na samu masa ɗan abubuwan sanyi.
Ai gashi akwai rana fa yau ɗin nan. Wallahi akwai rana sosai.
Na ba shi ɗin.
A'a, ya shiga wanka.
Ikon Allah, ya je wanka?
Yi wallahi, ka san ya kwaso rana ɗin nan.
Ya kamata.
Ya kamata ya wanka.
A'udhu billahi. Samira? Ya haka?
Me ya faru?
Haba Samira. Kai, laifinki ne, ba akwai banɗaki a can waje ba?
Yanzu dan ƙanina ya shiga banɗakin na ya wanka shikenan ya zama abin magana?
A'a, kai ba fa laifinka ba ne, laifinta ne, ita ce mai gida, ita ya kamata ta yi ma bayani. Naga akwai banɗaki a can, ai sai ki tura shi, amma inda muke amfani da shi. Haba Samira, ya haka?
Yanzu ina zan canza kaya.
Canza ka? A'a, mu je in nuna ma. Mu je, taso mu je.
Kin san na manta fa. Kin san dama fa ko? Rabon da in ci girki irin naki na daɗe.
Allah.
Kin san dama can kike mana irin wannan girkin. To na gaya miki rabon da in ci irin wannan girkin sai yau.
Allah sarki, kai ma ka san daɗin girkin ta kenan.
Kai, ai ni zan baka labari.
A'a, ai ni zan baka labari tunda kullum ni nake ci. Eh, ai Allah ya mata zaƙin hannu.
Ah, gaskiya ne.
Ni da kullum shi nake ci.
To gaskiya, amma dai A gaskiya dai.
Allah ya mata baiwar hannu.
Ko kin tuna Darazo?
Na san shi.
Su confirm Sammani Darazo. Kai kai, ai mun haɗu da shi ya zama ucece.
Allah.
Allah na gaya miki.
Ai ni yanzu duk irin wa'annan ma na gansu ba lallai in gane su.
A ba za ki gane su ba gaskiya.
Sai kai ma dai ka san girkin ƴar uwar taka.
Ai ni ya kamata in baka labari. Ina lokacin da muka je game ɗin nan?
Kai, ai rana an yi.
A'udhu billahi. Ya haka? Bawan Allah. A ƙasar musulmi kake ba. A'udhu billahi. Eh? Bawan Allah. Ya da tafawa? A'a. Kaga, da Allah mai da hankali ci abincin ka, kaji ko?
Wallahi tun da yanzu ma ke ba ɗan uwana a garin kwata-kwata garin ba shi.
To ya za a yi? Kin san ga gari yanayi yayi nisa. Ga ba 'yan uwa.
Kai dai wai.
Aikin ma ya zaman haƙuri gaskiya. Nace dole ya kamata a ce in zo in ganki.
Gaskiya dai. Dama wallahi akwai abubuwan da in shirya sosai. Na ce sai ka zo tukunna.
To amma yanzu tunda Allah ya taimake ki na zo, sai a yi komai a natse.
Gaskiya dai kam. Bari ni yanzu Allah Allah nake ma wannan ya zo ya fita. In ya fita sai mu yi maganganun da za mu yi.
To ai ba komai, tunda Allah ya sa na zo kuma zan ɗan daɗe, zan kwana biyu, sai a yi komai a natse kin ga.
Yawwa. Ashe kuna nan? Yawwa, ai na ga falon shiru. Ni na fito ai na ga ba kowa. Ba kowa a can.
Ya kuma na ganka haka?
Eh wallahi.
Ba yanzu na ga za ka fita ba?
A'a, ai na fasa fitar dai tukunna. Tunda mun yi baƙo, ai ya kamata ni ma in zauna a hirar da ni ko?
A'a, da dai ka bari mu yi hira da shi ai normal ne.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Amma kuma ɗazu in ji kamar ka ce jiran ka ake kai baƙi.
Ai baƙin na sallame su. Ai mun yi waya kawai sai na ce musu ba damuwa na yi baƙo. Na in zauna.
An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya aikin kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya su Umma?
Allah ya lafiya. Ƙalau.
Kowa da kowa.
Kowa lafiya.
Wajen su Anti Batula duk.
Ka duk suna nan lafiya. Ka ce baka manta da su ba.
A'a, ai ba zan manta da su ba.
Allah sarki.
Mutanen kirki.
Allah sarki.
Dama kai kaɗai ne ban ga waye ka sosai ba tunda su kaga baka nan lokacin.
Eh, ina maka.
Za a manta da su.
Kai, ka ga fa ranar biki kawai aka ce ka je, don ni ma ka san bana gari.
Allah sarki. Eh, ai kai ɗin ne dama dai can ban waye ka ba.
Allah sarki.
Wallahi.
Kai.
Allah sarki. To an dai kammala karatun.
A makaranta alhamdulillah an gama. Alhamdulillah.
Masha Allah, sai aiki. To ai ko ina jin zan ma ƙoƙari.
Da haka?
An samu aikin ne ko ana kan nema?
Ana kai dai.
Ai ina mu'amala da manyan mutane a nan in dai aiki ne.
To alhamdulillah.
Dan a garin nan ko in ce ba ma a garin nan ba, ni dai a ɓangaren aiki na gaskiya ina da mutane sosai akan irin wannan.
Alhamdulillah.
In dai aiki ne, insha Allah ina da manyan mutanen da za a sani.
Kin ji fa? Kuma kin ga in na samu aikin a nan ai shikenan kin samu ɗan uwa.
Sosai kuwa. Eh, amma kuma ai kai ba a nan ma ya kamata ba. Dama kamata a nema ma shi a nan haka wajen Kaduna.
A'a, da dai a nan aka samu ai sai ya fi nake ga ko?
Yauwa.
A to kuma yayo nisa da gida yanzu mutumin da yake Neja kin ga in ya je Kaduna ai yana kusa.
Gaskiya
Yawwa, duk sanda ya so zuwa gida ba wahala amma nan ai yayi nisa.
haka ne.
Ka ji to gaskiya dai. Saboda kin fi son ki zauna ke kaɗai kenan.
A'a, ba wai haka ba. Yanda ya ce ɗin ne shi yasa in ce haka ne.
Ai ita inda sabo ma za ta saba. Muna nan da ita. Allah sarki. Mu ci gaba da hirar zumunci ba komai ai.
To ai shikenan. Ba damuwa.
Eh, yawwa.
To ai shikenan. Ai na gaya miki. Kin ga kuwa? Shi yasa lokacin bikin Sadiyan nan aka ce ba za a gaya miki ba tunda kin ga baki daɗe da aure ba.
Ai gaskiya ba a kyauta min ba. Har ga Allah da ya kamata a faɗa min bikin nan. Dan ban ji daɗi ba wallahi kwata.
Wallahi suna sanan suka ce kawai a ƙyale ki. Ki ɗan huta tunda auren bai daɗe ba, ba sai ma an gaya miki ba.
Ku dai haka kuka gani.
To ya za a yi yanayin rayuwa.
Yawwa. Samira a'a.
A'a.
Kana nan?
Ya kuma ganka da jaka?
Eh, wai zan kai shi ɗakin inda zai kwana ko?
A ina zai kwana?
Shago mana na ƙofar gida.
Allah ya kiyaye wallahi. Wallahi ba za a ɗau ƙanina a kai shi ƙofar shagon ƙofar gida ba kai. Haba.
To Samira, ina zan kai shi?
A'a.
Mene aibu ne in aka yi masa shimfiɗa shagon a share yake lafiya lau menene sai ya baccinsa.
Wallahi ba zai je ni.
Yawwa, tashi mu je. Kaji?
Tunda ya matsa.
Wallahi babu inda zai je a cikin gidan nan. Yanda ƴan daba kwanan nan suke yin zagayation a area nan zaka ce ka min shi shagon ƙofar gida? Dan wani da wasa kake wallahi. Kawo ma jakan.
Wai ƴan daba ma suna sare-sare a garin?
A'a, wallahi a je a sassara shi.